Muhammad Mustafa, this reciter, this memorizer is a tough one. He was given a headache in esteem queue because in a day, the number of pages was taken, others were challenged. So Muhammad Mustafa, thank you for that. Are you set?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
At-Takbir. He was reciting passionately. MashaAllah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Tabaraka albarkatunsa sun yawaita allazi ja'ala fis sama'i burujan, wannan da ya sanya burji a cikin sama. Burji shine wurin gudanar taurari, wurin gudanar rana, wurin gudanar wata. Ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan, kuma a cikin sama din ya sanya wata fitila, ita ce rana, wa qamaran munira, da kuma wata mai haske. Lalle wanda ya wannan baiwar albarkatunsa ba kanana ba ne ba. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara, shine wanda yake kawo dare ya kawo yini. Khilfatan, ya sa su wani ya halifanci wani, shine khilfatan. Wato al-lailu yakhlufu an-nahar wan naharu yakhlufu al-layl, kilahuma yakhlufu al-akhar. Liman arada an yadhakkara, yayi hakan ne ga dukkan wanda yake son ɗaukan wa'azi, au arada shukura, ko wanda ya so ya godiya gare shi ta'ala. Sai ce
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت ومقاما.
Yanzu za a lissafa mana siffofin ibadur Rahman, bayin Allah waɗanda suke managartan bayi. Waɗannan siffofi za mu ƙirga su a gurguje don galibin su sun sha maimaituwa. Allah ce ibadur Rahman, su bayi na Allah ubangijin rahama, allazina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa a natsi. Tafiyar su tafiya ce da Qur'ani ya ce wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula waqsid fi mashyik waghdud min sautik. Wato tafiya tsaka-tsakiya wanda ba yanga a ciki kamar tafiyar mata, sannan ko babu nuna kasaita a ciki da taka kasa daga tsaka-tsakiya suke. Umar dan Khattab ya taba ganin wani saurayi yana tafiya yana yanga yana jan kafa, ya ce kai lafiyar ka kalau? Yace lafiya ta kalau. Yace kake tafiya haka? Ya sa masa bulala, ya ce taka. Ya fita da kazar-kazar, ya namiji zai rinka yin abu kamar dan daudu, fita da kazar-kazar aka yi. Yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai sun yi musu magana ta ba daidai ba, qalu salaman, sai su faɗi magana wadda take ta aminci. Ma'ana idan an zage su ba sa mai da martani da zagi, in an faɗa musu bakar magana sai su faɗi magana ta alkhairi. Shine Allah ce idfa billati hi ahsan, idan an yi mummuna kai kawo kyakkyawa dan ta ture wacce. Shine kuma abin da annabi ke cewa wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, wato ka bi bayan mummunan da aka yi ka biyo bayan ta da kyakkyawa sai ta goge ta. Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, su ne waɗanda suke kwana ga ubangijinsu sujadan, suna masu yin sujuda, wa qiyaman, wato suna qiyamul layli kenan. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan kenan. Wa bil ashari hum yastaghfirun, da su ne. Wallazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana srif anna azaba jahannam, ya Allah ka kautar mana da azabar wutar jahannama. Inna azabaha kana gharama, lalle azabar jahannama kana ta kasance gharaman, mai lizintar mutum ba ta rabuwa da shi. Al-gharam shine allazi yulazimuka wa la yufariquka, abin da yake tare da kai dindindin. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, lalle wutar jahannama ta munana, ta munana a matsayin matabbaci, ta munana a matsayin mazauni, muqam. Talace.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Bayin Allah na gari su ne wanda idza anfaqu, in za su kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa yin israfi, shine almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa yin ƙwauro, kowane abu za su yi tsaka-tsakiya. Wa kana baina zalika qawama, kashe kuɗin su tsaka-tsakiya, ba sa yin almubazzaranci, ba sa kuma yin ƙwauro. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa kiran wani tare da Allah, suna kiran Allah ne shi kadai, ba su haɗa shi da wani. Wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah, ba sa kasa rai wadda Allah ya haramta kisanta, illa bil haqqi, sai da hanya ta gaskiya. Wala yaznun, sannan kuma ba sa yin zina. Wato sun nisanci shirka, sun nisanci kisan kai, sun nisanci zina. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata hakan abin da aka ambata a baya, yalqa asaman, wato zai haɗu da azaba, wato zai haɗu da uquba, shine asam.
Yudha'af lahu al'azabu, za a ninninka masa azaba yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama fihi cikin azabar nan muhanan, yana wulakantacci. Illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana, ya kuma yi imani, wa amila amalan salihan, kuma yi aiki irin aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To irin waɗannan Ubangiji zai musanya musu munanan ayyukan su su zama kyawawa. To me yake nufi da munana su zama kyawawa? Waɗansu suka ce asalin mummunan aikin da mutum ya yi da sai a canja shi ya zanto kyakkyawa abin lada sakamakon tuba. Waɗansu suka ce a'a, Allah zai canja musu munanan aiki zuwa kyawawa. Abin nufi jiya suna shirka, yau an canja shi da tauhidi. Jiya suna sabo, yau an canja da da'a. Jiya suna bid'a, yau an canja da me? Sunna. To haka za su yi ta samun canji a cikin rayuwarsu. Shine yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Ibn al-Qayyim, dan saboda ɗalibai, yayi dogon bayani cikin littafin Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn dangane da tabdilillah as-sayyi'at hasanat, wato canja munana su zama kyawawa, me ake nufi da shi? Wajen shafi 4 ne ko 5, lokaci ba zai yiwu ba, amma ɗalibai ko wanda ke karatun larabci sa iya komawa cikin wancan littafin, za su karu ƙwarai da gaske. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Ubangiji ya kasance ghafuran mai yawan gafara, rahiman mai jin kai. Sai Allah ce wa man taba wa amila salihan, dukkan wanda ya tuba yayi aiki na gari, fa innahu yatubu ila Allah mataba, to tabbas yana komawa zuwa ga Allah ne matuƙar komawa, da haka yana da sakamako wurin Allah kenan.